أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس وجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية نكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أولا درهنا الصبر 22 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya dace da 22 ga watan March a miladiyya 2025. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na tafsirin a cikin wannan watan Ramadan. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana jagora cikin wannan majalisi. Kada mu ce komai sai abin da zai yarda da shi, sai abin da zai dace da littafinsa, ya dace da sunnar manzonsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A yau karatunmu zai tashi insha Allah daga aya ta 9.
Na'am.
Wa hal ataka hadithu
بسم الله الرحمن الرحيم. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني
Na'am.
آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس وأجد على النار هدى.
Sarki yana tambayar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, yana mai buɗe kissar Annabi Musa alaihi salam da gwagwarmayarsa da ya yi a kan Fir'auna. Yana mai buɗe wannan kissa da wannan siga ta tambaya: shin labarin Musa ya zo maka? Ka san wani abu na labarin Musa? Ko kana son ka ji wani abu na labarin Musa? Izra'a naran, a lokacin da Annabi Musa ya ga wuta. Saboda haka wannan kissa ba wai kissar Annabi Musa tashinsa na farko. A'a, kun san kissar Annabi Musa ta taso ne daga lokacin da Allah maɗaukin sarki yake ba da labarin irin yadda Fir'auna yake azabtar da banu Isra'il. Fir'auna ba ƙibɗe ne, kuma ƙibɗawa su ne masu mulkin Misira, shi ne sarkin Misira, kuma ya naɗa kansa ma sarki na dindindin, kai ya naɗa kansa shi ne ma abin bauta. Ta yi bokaye sun masa ishara cewa cikin Isra'ilawa za a iya samu, bisa isharar da aka masa kan cewa cikin Isra'ilawa za a samu wani ɗa namiji da za a haifa a yi sanadin gushewar mulkinsa. To ana zuwa gare ta, saboda haka ta kwantar da hankalinta. Ta yi abin da aka mata ilhami ta yi, kuma dama dai ba ta da zaɓi, don ko da ba ta yi wannan ba, yaron kusan mutuwa zai yanka shi za a yi. Watakila wannan ma fi mata sauƙi, ta sa shi cikin akwati ta sake shi cikin ruwa, ko da dai zai halaka amma ba take ba kamar yadda za a masa kisan walakanci watakila a gabanta. Allah ya cika alkawarinsa. A wata aya Allah madaukin sarki yana cewa faltaqatahu alu
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا.
Haka Allah ya ce, ya tumar Annabi Musa ta sa cikin akwati ta jefa cikin ruwa, kuma yaran gidan Fir'auna so suka tsince shi. Ana kawo shi cikin gidan Fir'auna, matar Fir'auna Asiya ta ji tana son sa, tana son riƙe shi da kulawa da shi. Saboda haka ta nemi mijinta ya ba ta dama ta kula da shi. Cikin hikimar Allah, tun da yaro ne jariri yana buƙatar nono, saboda haka an kawo mata da yawa ma don su shayar da shi, amma ya ƙi karɓar nonon kowa. Amma yana da ‘yar uwa, yana da ya. Uwar ta ce da ita, ki je cikin gari ki dudduba mana menene labarin wannan ƙani naki. Ta yi ta bincike har ta fahimci cewa wannan ƙani nata lalle yana gidan Fir'auna. Saboda haka ta zo gidan Fir'auna ta ce tana da magana idan an ba ta dama. Aka ce ake yi magana. Ta ce to ita tana da wata wacce wata kira aka kawo ta, in aka ta gwada ta yi wannan yaro ya karɓi nononta. Aka ce to bismillah ki kawo. Ki kawo ta. Ta je ta ga yatumarta, yatumar ta zo, dama ɗanta ne, saboda haka ta bashi nono ya karɓa. Aka yi jinga kuma ana biyan gyatumar tana shayar da shi, shi kuma yana gidan Fir'auna. Gyatumarsa tana renonsa ana biyan ta har yanzu. Allah cikin hikima. To wannan dai shine farkon kissar Annabi Musa duka. Hakan ya zo cikin ayoyi daban-daban cikin Alkur'ani mai girma. Amma wannan kissa, kissar lokacin da Allah madaukakin sarki ya yi magana da shi Kuma ya bashi manzanci da annabci, ya aike shi zuwa ga Fir'auna. Ya nemi Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafa shi da ɗan uwansa wansa Harun, ya bashi manzanci da annabci. Allah ya ce ya karɓa masa, kuma yadda za mu ji nan gaba kaɗan. Kuma dai shi da Fir'aun da ɗan uwansa Harun suka je Fir'auna, suka je wurin Fir'auna, suka fara masa wa'azi, abubuwa da dama suka faru kamar yadda za mu ci cikin wannan sura. Allah ya ce hal ataka hadisu Musa, ko labarin Musa ya zo maka, ko kana son ka ji wani abu na labarin Musa, musamman ma izra'a naran, a lokacin da ya ga wuta, ya gama aikinsa na jinga na kiwon shekara 8 ko shekara 10, kuma a aurar masa da matarsa, ya ɗauko matar zai koma Masar, cikin daji, ga duhu, ga tsananin sanyi, ga kuma ya ɓata hanya. Haka kusu naran wanta. To ina jin mun fara bayani a wannan wuri jiya, inda malam ya ce bayan Allah ya magana da Annabi Musa, daga nan kuma ya karɓi saƙon Allah sai ya wuce kawai, bai sake dawowa wurin iyalansa ba. Abinda malam ya ce kenan, isar da ya kawo a nan. Ko da yake maluman tarihi, littafin tarihi suna kawo maganganu biyu. Wasu sun ce ya koma wurin iyalinsa, ya ɗauke ta, suka tafi Masar tare da ita. Wasu kuma suka ce a'a, ya barta a nan, ci gaba da tafiya, bai sake haɗuwa ba sai bayan Allah maɗaukin sarki harkar da Fir'auna. Mala ya kawo kissar akan cewa waruya an ruwaito, an ruwaito ɗin nan, an ruwaito maganar masu tarihi, ba maganar hadisi ba, ba maganar isnadi. Na ce ban koma kissar ba in ji ko menene. To jiya na koma na bincika, na ga kissa ce da ta zo cikin littafin tarihi. Magabacin masana tarihi cikin ilimin musulunci wanda ya kawo kissar shine Ibn al-Athir al-Jazari cikin littafinsa Al-Kamil fi Tarikh a mujalladi na farko, shafi na 158. Ya kawo maganganu biyu, na biyun shine wanda malam ya kawo. Masu tafsiri kusan ba su kawo irin wannan magana ba, in banda tafsiri guda da na gani, Ruhul Bayan fi Tafsir al-Qur'an na Sheikh Ismail Haqqi al-Borsawi. Borsa sunan gari ne mashhuri a ƙasar Turkiya, shine gari na huɗu a ƙasar Turki, Rutaki, babban gari ne sosai. Saboda haka shi wannan malami wanda ya rasu shekara 1127 na hijira, shi ya ɗauko wannan magana daga cikin littafin tarihi, tayi daga cikin Alkamil fi Tarikh ya rubuta. Kuma da yake malam a tafsirin da yi yana daga cikin littafin da yake yawan muraji'ar su, wannan littafi na Ruhul Bayan fi Tafsir al-Qur'an na shi Ismail Haqqi. Saboda haka shi ma ya takaitu da kawo wannan. Mun ce abin da zai fi dacewa da mutunci shine a ce bayan ya karɓi saƙo, saboda haka ya koma wurin matarsa. In mun kaddara ita ɗaya ce kawai, in mun kaddara akwai wasu ɗan rakiyarsa, saboda haka su taho tare, ya ɗauke su su ci gaba da tafiyarsu zuwa gida. Wannan shi ya fi dacewa. To amma dai kuma dai menene a cikin Alƙur'ani Allah bai ce mana ba bayan ya bashi manzanci ya dawo ya ɗauki iyalin ko bai ɗauka ba, Allah bai gaya mana wannan ba. Sannan kuma babu wani hadisi sahihi shi ma da ya gaya mana ga abin da aka yi. To amma muna kyauta zaton cewa ya kamata a ce ya dawo ya ɗauki iyalin, domin ko da ma ba iyali ba, ko da abokan tafiya ne, In dai ba wani abu ba ne na shari'a na musamman wanda Allah ya hukunta ya ce kada a yi kaza, in dai za a bar komai ya tafi normal, to ya kamata a ce ya dawo ya ɗauki ko kuma ya zo wurin waɗannan wurin abokan tafiyar nasa, ballantana kuma matarsa da ya sha wahala wurin sadakinta, kiwon tumaki, kila tumaki da awaki na shekaru 8 ko shekaru 10, a ce zai watsi da ita haka, hankali ba zai kama ba. Na'am? 8 ko 10. Ta a lokacin da ya ga wuta, faƙala li ahlihi, ya ga wa iyalansa, ay limra'atihi wa ya binti shu'aibin, imkuthu, ku zauna ku jira ni nan, imkuthu huna, inni anastu ay absartu naran, na ga wani wuta, saboda haka zan je wurin wannan wuta. Idan na je, la'alli, watakila ni, atikum minha, zan zo muku daga wannan wutar, zan zo muku bi qabasin, da wata yula, ay bi shu'latin fi rasi fatilatin aw udin ko audin, aw ajidu ala nari huda, ta yi ma kuma an samu wata shari'a a wurin wutan. In naje in tarar da wani bawan Allah ko wasu bayin Allah su nuna mini hanya, tunda yanzu mun bace, muna cikin duhu, ba mu san inda za mu ba, mun bace hanya. Ta me ya faru a laran ma lokacin da ya je wurin wutan?
فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Falamma ataha, lokacin da ya zo gurin wutan, ai annara allati anasaha, wutan da ya gani ɗin nan, me ya faru? Ibn Abbas ya ce ra'a shajaratan khabra, Annabi Musa ya ga wata itaciya, wato kore, koriyar itaciya mai ganye lim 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 kore. Dafat bihi min asfaliha ila alaha narun bayda, amma kuma wuta ya kewaye wannan, fa wani farin wuta ya kewaye wannan itaciya, wato koriya ɗin nan, daga sama har ko daga ƙasa har sama. Tattaqidu ka adwa ma yakun, wannan wuta yana haske sosai, haske da ya kai matuƙar haske. Abin da ya gani kenan, ga ganye kore, itace yana nan kore, ganye kore, wuta kuma ya lulluɓe wannan itaciyar daga sama har ƙasa, amma ganye bai ƙone ba, babu wani hayaki, ba komai. Wannan dai abin mamaki ne a wurinsa. Fa waqafa muta'ajjiban min shiddati dawiha, saboda haka ya tsaya yana ta mamaki, yana mamakin tsananin hasken wannan wuta, wa shiddati khubrati shajara, da kuma tsananin irin wannan wato koren da wannan itace da ganyensa ke ɗauke da shi. Ganye kore, ga kuma wuta, ga tsananin haske, kuma ganyen bai ƙone ba, itaciyar bata ƙone ba. Laha nurun bila iraqi, wuta tana ga tanan da haske, amma kuma bata ƙona ita abin nan ganye da take tare da take manne da abin nan da ganyen yake da ke manne da ita ba, bata ƙone bishiyar da take tare da ita ba. Wa yuqalu inna shajarata awsat, sun ce itaciyar farar kaya ne. Almuhim, Annabi Musa yanzu ya iso gindin itaciya, ya ga abin da ya gani yana mamaki, ya tsaya ba ce komi ba. Yana tsaye, nudiya ya Musa, sai aka kira shi aka ce Musa, ta hadda sunansa. Aka zai iya zama ɗan gari kenan yanzu, tunda wanda ya kira shi da sunansa ya kira shi. Sai aka kira shi, ya Musa, ka ce Musa, ka karanta aya ta gaba?
Ina karanta.
Inni lallai ni, in ji mai kira. Inni lallai ni bi kasril hamzati. Ai nudiya bi kila kenan, wato idan aka karanta shi da yawa kaf hamza wasali kasa aka ce inni ba anni ba, To za a yi tawilin a kan cewa ƙila lahu inni, lallai ni ne Allah. Wa quriya bi fathiha. A wata ƙira'a ma ana karanta wannan hamza ɗin nan da fataha, a ce anni, nudiya ya Musa anni. A wannan lokaci kuma bi takdiril ba'i, za a kaddara ba kafin hamza. Ai nudiya ya Musa bi anni, akwai ba, sai a kaddara ba, shi yasa aka ce anni. Inni, lalle ni, ana, ni ne, ai takidul lil mutakallim, rabbuka. Musa, lalle ni ne Ubangijinka. Annabi Musa dai yana saurarawa. Ga umarni, faqlana alaik, tuɓe takalmanka biyu ɗin nan, innaka, lalle kai, bilwadil muqaddas tuwa, kana nan ne a wani bigire, a wani kore tsakanin wasu duwatsu mai tsarki, al-mudahhar al-mubarak, mai albarka, wanda ake kiransa Tuwa. Kai kana Tuwa ne, wani wuri da ake kira Tuwa, kore mai albarka. Saboda haka tuɓe takalmanka. Ta Tuwa ɗin nan badal ne na alwadul muqaddas, ko kuma atfu bayanin ne na alwadul muqaddas. Ana karanta shi bitanwin wa tarkihi, a ce duwan bitanwin ko a ce duwa da barin tanwin. Masrufun bi itibaril makan, ana iya ɗaukan sa kalma ce masrufa da sarf, ai da take ɗaukan faɗuwa, ma'anan masrufa ke tana ɗaukan faɗuwa. Kama irin su lafazin Muhammad, ka ce Muhammadun, Muhammadan, Muhammadin, saboda kalma ce masrufa. Sabanin Umar, ba da za ka yi ka ce Umaran ko Umarin ko Umarun, sai dole Umaru ko Umara, hali biyu kawai. Saboda haka idan muka ɗauki duwan ɗin nan bi itibaril makan, to za mu ɗauki lafazin a matsayin masrufi. Wa ghairi masrufin littanis, muna iya ɗaukan duwa a matsayin lafazi wanda yake gairu masruf. Me yasa zai zamanto ba za a sarrafa shi ba? Saboda littanis, a matsayin shi yana ɗauke da ma'anar mace, bai tibaril buqa, kuma saboda in aka ce bigire, buqa bigire, kaga buqa lafazi ne mace. Ma al'amiyya, kuma har yanzu ma'anarsa ma'anar mace ce, saboda bigire ne, yana ɗaukan ma'anar buƙa, buƙa ko lafazi ne ma wanda yake lafazin mace. Sannan kuma har yanzu suna ne na yanka ga wannan wuri har yanzu. To duka wayannan aka yi itibarin su, to ana iya ɗaukan sa ghairu masruf. To me yasa aka ce faqlana alaik? Malam ya ce al-khalqu ta'zimu. Ko dai da aka ce tuɓe takalma ɗin nan, an umarce shi da yi haka ne domin nuna girmamawa ga wannan bigire. Aw tabarrukun, ko tuɓe takalmi saboda neman albarkar Ubangiji da wannan aiki na tuɓe takalmi. Wali anna alhifwa tatawadu'un lillah, domin asalin takawa da kafa shi ma wani nau'i ne da kai gaban Allah madaukakin sarki. Wasu sun faɗi haka. Wa qila umira bi khal'ihima li najasatihima. Wasu kuma suka ce a'a, da Allah ya ce faqlana alaik, to be takalman ka ɗin nan, saboda takalman suna ɗauke ne da najasa, domin takalma ne daga fatar jakin da ba a yanka ba, mushin jaki, kuma ba a je mai fatar ba har yanzu. Saboda haka tana ɗauke da hukuncin najasa, shi yasa aka menene aka umarce shi da ya tuɓe takalma. Kuma wannan yasa abin da ke rubuce addinin Yahudawa shine tuɓe takalmi ɓangare ne na ibada, na nuna girmama Allah da maɗaukakin sarki da kuma girmama wurin bautar Allah. Yahudawa su ba sa shiga wuraren ibadarsu da takalma. An fahimci abin?
Wannan bautar Allah ta hanyar tuɓe takalmi ibada ce kawai da take ɓance Yahudawa. Mu musulmi ba a bautar da mu ta hanyar tuɓe takalmi ba. Ko da dai za a samu wasu gidadawan musulmi da suka ɗauki haka, watakila man ka shiga masallaci da takalmi, ƙauyawa suna iya kashe kama kamar da hankali. An fahimta? Mu an halatta mana shiga wurin ibada da takalmi, kuma mu a addininmu na musulunci tuɓe takalmi baya daga cikin girmama ko abin da za a girmama Ubangiji da shi ko za a girmama wani da shi. Sarakunan gargajiya sai su yi muraji'ar halayyarsu da kuma sauran 'yan gargajiya. Mu lokacin da muka taso da wayonmu, baka isa ka wuce wurin dattawa ba, da ƙofar wasu dattawa inda suke zaune, kana wucewa da takalmi za a ce kaga wannan yaro ya taka su malam wani da wani da takalma, wai ya taka su da takalma. Saboda haka ba kama isa ba, dolinka kana kusa da wasu dattawa da za a girmama, dole ka tuɓe takalmi ka riƙe. An fahimci abin? To tuɓe takalmin, kamar da na ce, nau'i ne na ibada da girmama na gaba a wasu zamunna, amma ba zamanin musulunci. Kamar yadda tuɓe hula a wasu al'adun wasu mutane, kuma har yau har gobe ana samu a ɓangarori daban-daban, ɓangare ne na girmama Ubangiji ko na bautawa Allah ko kuma a girmama wani wanda ake girmamawa, amma ba a musulunci. In ka je cikin bari-bari za a yi darasu, baka isa ka zo da takalmi ba inda ake darasu, baka kuma isa ka zo da hula ba har yanzu. Za ka cire takalmi, za ka cire hula. To duka wannan gargajiya ce kawai tsagwaranta, babu maganar koyarwar musulunci cikin wannan al'ada. Ba a tuɓe takalmi don girmama wani ko don girmama Ubangiji ta hanyar neman lada. Ba a tuɓe hula don girmama wani ko don girmama Ubangiji domin neman lada a cikin addinin musulunci. Ya kamata a fahimci wannan. Na'am. To. Wakila ko mun karanta wannan? Wakila ko kamar da aka Allah kuma sai ya ci gaba da masa bayani.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Na'am. Allah ya ci gaba da gaya wa Annabi Musa alaihi salam, wa ana aktartuka fastami lima yuha, ay wa ana aktartuka min qaumika. Ni Allah na zaɓe ka cikin ƙabilar ka na Banu Isra'il, na zaɓe ka da manzanci na da kuma annabta. Fastami lima yuha, saboda haka ka saurara sosai da irin aike da wahayi da zan maka zuwa inda zan aike ka. Kai na zaɓa cikin miliyoyin Isra'ilawa. Innani ana Allah, kuma lallai ni fa ni ne Allah, Musa, ni ne Allah. La ilaha illa ana, babu wani abin bauta bisa cancanta sai ni. Fa'budni, saboda haka ka bauta mini, ka bi dokokina, ka bi umurce umurce na, sa'annan ka hannu daga hane na. Sannan wa aqimis salata, ka tsaye da sallah, li dhikri, saboda tunani, ko saboda tunani fiha cikin sallah. Ai li tadhkurani, domin ka tunani cikin sallar, fi salati fa inna mushtamilatun ala kalami, domin ita sallah ta tattaru ne akan maganganuna. Ko mu sallar mu a wannan addini namu na musulunci ai ya tattaru ne akan maganganun Allah madaukakin sarki, ko akan girmama Allah, karanta alqur'ani, karanta wahayin alqur'ani, karanta wahayin hadisi. In muka zo muka fuskanci alƙibla, me za mu ce? Allahu akbar. Kaga wannan kalami ne na Allah.
Haka ne? Kuma wahayi ne na hadisi. Za mu karanta wahayin hadisi. Mun yi kabbarar harama. Mun karanta wahayin hadisi, Allahu Akbar. Daga nan mu yi addu'a. Ba wai dole ba, ana kiransa addu'a buɗe sallah. Mun karanta wahayin hadisi. Daga nan mu karanta Fatiha. Mun karanta wahayin Alƙur'ani. Daga nan mu karanta wata sura. Mun karanta wahayin Alƙur'ani. Mu sake cewa Allahu Akbar. Mun ambaci Allah, mun karanta wahayin hadisi. Mu yi ruku'i, mu ce sami Allahu liman hamidahu, rabbana walakal hamdu. Mun karanta wahayin hadisi har yanzu. Mu yi sujuda. Mu yi tasbihi. A ruku'in ma za mu yi tasbihi, subhana rabbiyal azim. Muka yi sujuda za mu yi tasbihi, subhana rabbiyal a'la. Har mu je mu zauna, mu karanta wahayin hadisi, tahiyya. Mu karanta salatin annabi, wahayin hadisi har yanzu. Mu tashi har lokacin da za a yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, wahayin hadisi muke karantawa, assalamu alaikum wa rahmatullah, wahayin hadisi muke karantawa. Mu ma sallar mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya aiko shi da ita zuwa gare mu, ita ma mushtamilatun ala dhikrillahi subhanahu wa ta'ala, ala kalamillahi subhanahu wa ta'ala. Imma kalamuhu an tariqi wahyi alquran wa imma kalamuhu an tariqi wahyi alhadith. Wannan ita ce sallah. Kuma Allah ya ci gaba da gaya wa Musa, inna sa'ata atiyatu.
إن الساعة آتية نكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Kuma inna sa'ata, lallai lokacin, atiyatun, mai zuwa ne. Lokacin ana nufin kiyama. Lallai kiyama tana zuwa. Kiyama ana kiranta lokacin, ai sanannen lokacin nan a wurin Allah. Sanannen lokacin nan da aka yi tawa al'ummai gargaɗi cewa wannan lokacin da za a tada dukkan halitta a gaban Allah a musu hisabi. Mutanen kirki su wuce aljanna, mutanen banza su wuce wuta. Allah ya ce akadu ukhfiha, ina kusa zamanto na lulluɓe sanin wannan lokacin, na barwa kaina saninsa ne kaɗai kawai, sai dai alamominsa zan sanar wa bayina. Amma dai wani ya san cewa gobe-gobe ne, babu wanda ya isa ya san wannan, sai ni kawai, sai dai alamomi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana alamomi a cikin hadisinsa, kuma Allah ya gaya mana alamomi, wasu alamomin cikin Alkur'ani har yanzu. Ay akadu ukhfiha anin nasi wa yadhharu lahum qurbuha bi alamatiha. Amma kuma wato kusantar wannan lokacin yana bayyana ga su mutane ta hanyar wasu alamomi da aka ambata musu. Kuma wannan lokacin ko wannan sa'ar an yi tattalinta ne litujza fiha kullu nafsin bima tas'a, domin a yi wa kowace rai sakayyar irin abin da ta aikata, min khairin aw sharrin, na alheri ko na akasin alheri. Saboda haka Musa, Allah dai na yi wa Musa wa'azi yanzu. Fala yasuddannaka.
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
To Musa, fala yasuddannaka anha, ay anil imani biha, man la yu'minu biha. Wanda bai amince da lokacin nan ba da aka ambata, wannan lokaci mai zuwa, wanda bai imani da shi ba, kada ka kuskura ka ba shi damar ya kawar da hankalinka ko ya ja hankalinka kai ma ka kasa yarda da wannan sa'a. Kada ka kuskura, kada ka yarda da duk wani wanda zai musu wannan zuwan wannan lokaci. Shine ma'ana fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawahu. Wannan wanda ba imani da wannan sa'a, kuma ba wanda ba imani da wannan sa'a sai ba bin hawa, son zuciyarsa. Saboda haka wanda ba imani da wannan sa'a Kuma ya zamanto shi zuciyar son zuciyarsa kawai yake bi, to shikenan kada ka saurare shi, kada ka yadda ya kawar da hankalinka, kai ma ka bi hanyarsa ka kasa yin imani da zuwan wannan lokaci. Fatar da in kai haka ka halaka, ai in su ditta anha, idan aka toshe maka wato ganin cancantar ko tabbacin zuwa wannan sa'a, to shikenan wannan lokaci ka halaka. Saboda kada ka yadda ya Musa. Musa dai yana sauraro. Sai Allah ya sake tambayan sai ya ce,
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Na'am.
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
To saboda haka Annabi Musa dama makiyayi ne, daga wurin kiwo ya taso na shekaru 8, wani shekaru 10, ko kiwon tumaki kawai ko tumaki da awaki. Domin Larabawa idan suka ce ghanam suna nufin tumaki da awaki. Jinsin tumaki ana kiransu ghanam, jinsin awaki ana kiransu ghanam.
Na'am.
In an ga dama za a maimaita, za a bambanta su a ce abin nan jinsin ba'an da kuma jinsin ma'as. Amma aka ce ghanam, wannan lafazi na ghanam wato ya haɗa su gaba ɗaya. To su dai mutanen wannan ɓangare yawanci tumaki ne suke kiwo, raguna da maza da mata. Saboda haka za mu kaddara Annabi Musa kiwon da ya yi na neman aure, sadakin da ya bayar ta hanyar kiwo, kiwon tumaki ne, raguna da maza da mata. Saboda haka mai kiwo kuwa yana tare da sanda kowane lokaci. Lokacin da ya ce wa iyalansa su zanna su jira shi, ya tafi wurin wutan tare da sandarsa. Bayan Allah ya ce masa shine Allah, sannan ya masa wa'azi da waɗannan kalmomi da kuka ji, sai yanzu kuma ya tambaye shi ya ce to wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Menene a hannunka nan Musa? Me a hannunka ɗin nan? Na ga wani abu a hannunka, me a hannunka? Al-istifhamu lit-takrir yatartaba alayhi al-mu'jizatu fiha. Tambayan da Allah madaukakin sarki ya masa ba wai don bai san menene ke hannunsa ba, a'a, domin ya ƙara tabbatar da abin nan da ke hannunsa shine yake hannunsa, ma'ana sanda, kuma ya nuna masa wata mu'jiza ta assignment da ya bashi ta hanyar wannan sanda. Annabi Musa sai ya ce wa Allah ne? Qala hiya asaya, ka karanta?
Na'am.
Qala sai ya ce, ya ba Allah amsa. Duk fa abin da ake nan Annabi Musa yanzu bai magana ba sai yanzu. Qala sai ya ce hiya asaya, ai ita wannan ko abin da ke hannun nan sanda ta ce. Kuma sai ya shiga ƙarin bayani, ba da ya damuwa. Kuma Allah bai hana shi ƙarin bayani ba. Shi da abin da Allah ya tambaye shi, menene ke hannunka? Ya ce sanda ma amsar ta yi. Amma sai ya ce sanda ta ce, kuma ma ga irin aikace-aikace da sandan yake mini. Farko dai a tawakkau ai a tamidu alaiha, in da gaji na kan dogara, duk man baki a suna wannan, su harɗe kafar su tsaya da kafa ɗaya kafa ɗaya kuma su ɗora akan sanda. Wannan wani hutu ne da makiyaya suke yi. Sanda ta ce da a tawakkau alaiha, da nake dogara a kanta, a inda al-wuthubi wal mashi wa hushu biha ala ghanami. Sannan kuma yanzu wannan sanda ina amfani da ita domin kaɗo ganye, in kaɗo ganye daga sama domin in zubar da ganyen akan tumaki na domin su ci. Duka wannan sanda tana mini wannan aiki, ina dogara da ita. Sannan kuma har yanzu nakan kaɗo ganye da ita domin tumaki, abin nan dabbobi na tumaki su ci. Fata akuluhu. Kuma waliya fiha ma'aribu ukhra, kuma sandar ma tana mini wasu aikace aikace daban banda wannan ma. Allah dai na jin sa, bai ce masa ai ka wuce gona da iri wurin bani amsa ba, ni abin da tambaye ka ne a hannunka. To wanne ne ma'aribu ukhra? A matsayinka na mai kiwo, me kake yi da sandanka kai? Bayan tokara da kake da sandarka, bayan kada ganye da kake yi, akwai wani abu da kake da sandar? Kana yi har ma kare kanka idan wani ya kawo maka hari. Ka san mutum ya iya sanda, Kada ka yi mamaki ko da baya da ƙarfi sosai, yana iya rinjayar ka, saboda sanda makami ne sosai ga wanda iya faɗa da shi. Maciji ya fito, har yanzu za ka yi amfani da wannan sanda taka domin kashe maciji ko kunama ko wata dabbar daji za ta tinkare ka. Shi yasa Annabi Musa ya ce waliya fiha ma'aribu ukhra, ina ma da wasu aikace aikace da suke amfanar da ni da nake yi da wannan sandar har yanzu. Na'am, sai Allah ya ce da shi.
قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Ta sai Allah ya ce to alqiha ya Musa, to jefar da sandan Musa, jefar da sandar. Fa alqaha, sai ya jefa sandar, yana jefa sandar fa iza hiya hayyatun tas'a, sai gashi ta zama wata gamsheka ko wata abin nan mesa, babbar macijiya, kuma tana tafiya da sauri sauri. A wata aya Annabi Musa ya juya shi ma zai gudu, sai Allah ya ce a kai haƙuri, dawo dawo dawo, ba komai. To nan dai ba a ce mana zai gudun ba, kuma ai normal ne wannan ko? Ai normal ne. Haka kawai sandar ka ga za zama macijiya ga abin nan, ai sai dan juyawa, ba wata matsala bace. Fa alqaha fa iza hiya hayyatun, sai ga ta nan ta zama to hayyatun, ay thubanun azimun, wani maciji babba, tas'a ay tamshi ala batniha sari'an, tana tafiya da sauri sauri akan cikinta, kasur'ati thuban as-saghir, kamar yadda ƙaramin maciji ke tafiya da sauri sauri, tana jujjuyawa da sauri sauri, al-musamma bil jan as-saghir. Ƙaramin maciji Laraba suna kiransa jan. To kamar yadda jan ke tafiya da sauri sauri, haka wannan babban macijin ma, kamar yadda ya zo cikin wata aya. To mun ce sanda tana zama babban macijiya, Musa ya juya zai gudu. Allah ya ce a dawo, kar ka gudu, ai manzanni ba sa tsorata a gabana, inni la yakhafu ladayya al-mursalun ko? Haka Allah ya ce masa, ya ce a Musa dawo dawo dawo, kar ka damu, kar ka tada hankalinka, nan wuri kana wuri ne wanda yake aminci, manzanni ba sa kaduwa, ba sa samun damuwa a gabana. Qala khuzha.
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Allah ya ce to khuzha, kamata, riƙe ta, wala takhaf, kar ka ji tsoro, kana kama ta za mu sake dawo da ita kan halin da take ciki a matsayin sandarka. Sanda ta yi sandarka ce, ba mu sani ba yaushe Annabi Musa ya zanna da wannan sanda, ko ita ma ta yi shekaru 8 tare da shi, ko kuma sandan sabo sabo ne haka, ba mu dai sani ba. Amma dai wannan sanda yanzu ita ce za ta zama to matsala wa Fir'auna, kuma za ta yi sanadiyar shiriyar masu shiriya cikin mutanen Fir'auna da sauran Isra'ilawa, kuma ta zama to wani sababi na halakar masu halaka bayan hujjoji sun bayyana gare su.
Allahu akbar.
Ay sanu'iduha sirataha mansubun bi nas'il khafid. Me yasa aka ce sanu'iduha sirataha ba a ce siratuha ba? Sirataha aka masa nasba. Wannan nasba ana kiranta nasba ce saboda dalilin abin nan goge harafin jarri, domin asalinsa sanu'iduha ila siratiha. Lokacin da aka shafe ila din sai to ya zama wajibi a yi wa sira wasalin sama. Wannan ana kiransa mansubun bi nas'il khafid ay bi naf'il jarri. Ay al-ula. Kuma banda wannan ma Musa, Allah na koyawa Annabi Musa yanzu ga mu'jiza babba ta farko, ga kuma yadda zai tasarrufi da mu'jizar. Jefa sanda, yana jefa sanda, sanda ta zama to babbar macijiya mai ba da tsoro. Sa hannunka ka riƙi macijiyar. Yana sa hannunsa, macijiya zai ta zama to sanda kamar yadda take. Ya koya, ba matsala yanzu. To ga wata ayar.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء غير سوء آية أخرى.
Na'am.
لنريك من آياتنا الكبرى.
Na'am, malam ya ce fa adkhala yadahu fi famiha. Yana jefa sanda, sanda ta zamanto macijiya. Sai Allah madaukakin sarki ya ce to riƙe ta, kama ta, kama macijiyar. Saboda haka fa adkhala yadahu, in ji malam, in ji shehin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, fa adkhala yadahu, Annabi Musa sai ya shigar da hannunsa fi famiha, a cikin bakin macijiyar. Fa'adat asan, shikenan sai ta dawo a matsayin sanda kamar yadda take da. Daga nan malam ya ce wata bayyana anna mawdi al-idkhali mawdi'a maskiha baina shu'batayha. Daga nan Annabi Musa ya koya, ya fahimci cewa mawdi al-idkhal, wato bigirin shigarwa, shigar inda zai sanya hannun nasa, shine mawdi'a maskiha, wato bigiren kamunta. Ita kanta in za ta kama wani abu da maciji, duk ƙarfinsa, ƙarfin faɗansa a bakinsa ne. Buɗe bakinsa da zai yi, wannan shine babban makami, ya bugi abin da zai buga, ya ciji abin da zai ciza. Taban sauran jiki suna taimakawa wannan, amma dai duk ƙarfin yana nan. Shi yasa maciji komin girmansa kana riƙe abin nan kansa, to kusan ka kama ƙarfinsa, ko ƙarfinsa kashi 80 cikin 100 ya dawo hannunka. Saboda haka inda zai sa hannunsa cikin macijiyar ne zai, bakin macijiyar zai sa hannunsa. Yana sa hannunsa shikenan macijiyar sai ta koma sanda. Ya koya yanzu, ya fahimta. Tana zama macijiya, zai sanya hannunsa ne cikin bakinta. Yana sanya hannunsa ta koma sanda. Ta wa ara dhalika as-sayyid Musa li'alla yajza'a idan qalaba hayyatan lada fir'auna. Allah ya koya wa Annabi Musa duka waɗannan abubuwa domin kada ya samu damuwa in aka je gaban Fir'auna. Yawa Fir'auna wa'azi, Fir'auna abin nan ya Musa ya karyata shi, kuma ya ce yana da aya da ke tabbatar da manzancinsa. Fir'auna ya ce ya kawo ayar, in ya jefa sandar, sandar zama macijiya, kada shi ma kuma ya rasa ayi da zai yi. Saboda haka yanzu ya koya, ya sani tana zama macijiya, zai sanya hannunsa a bakinta. Yana sanya hannunsa a bakinta, shikenan ta koma sanda kamar yadda take. Sai aya ta biyu, aya ta biyu wacce Allah rama karanta mana yanzu. Sai Allah ya ce to ga wata ayar kuma har yanzu. Wadmum yadaka al-yumna bi ma'ana al-kaf. Daga tafin hannunka ɗin nan shigar da shi hamatanka. Wannan hannun naka na dama Musa, sanya shi a hamatanka. Annabi Musa yana sanyawa, yana fitarwa, shikenan hannu ya zama to tamkar rana, yana haske, yana ɗauke idanu, ya zama fari kace dusar kankara, kuma yana haske har yanzu. Aya ta biyu kenan. Wadmum yadaka, ka taro hannunka, ai bi ma'a al-yumna bi ma'ana al-kuf, wato tafin hannunka, ila janahika, zuwa ga abin nan hamatarka, ai jambikal aisari al-abud ila al-ibti, wa akhrijha, ka sanya hannun a tsakaninka a abin nan hamatarka, sa'an nan kuma ka fidda hannu. Da yayi haka, sai ga sandar ta zama to bai farasol, mai haske kuma, min ghairi su'in, ba kuma tare da wani ciwo ne tare da ita ba, cutuwa ta yi ba, jin zafi ba, wani diwa da ke diga daga hannu dai ya zama to tamkar rana, tamkar fitila, yana haske, yana ɗauke mutane ido. Abinda da ya faru kenan. Allah ce ayatan ukhra, wannan kuma wata aya ce daban da wannan. Yanzu ga ayar maciji, sannan kuma ga ayar hasken hannu.
Na'am.
To Allah ya ce to na baka waɗannan abubuwa guda biyu linuriyaka, ka karanta?
Na karanta.
Linuriyaka biha min ayatina al-kubra, domin mu gwada maka Da ba ta hanyar bayyana da wayannan guda abubuwa guda biyu ɗin nan, mu gwada maka ayoyinmu masu girma, ayal uzma ala risalatika, manya-manyan ayoyinmu da suke tabbatar da gaskiyar manzancinka, cewa kai manzonmu ne. Ta wa idza arada audaha ila halatiha al-ula, to wannan hannun fa lokacin da yake son hannun ya koma normal kamar yadda yake, me zai yi? Me zai yi? Na'am, abinda zai shine zai sake dawo da hannun ne, zai mai da hannun inda ya sanya shi. Yana mai da hannun ya fi da shi kenan, sai koma normal kamar yadda yake. Ta daga nan sai Allah ya ce, muna sauran lokaci ko? Ah, to karanta mana yin ban da wannan.
اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Ta naga kana yi tsayawa haka alarma.
نعم.
Yanzu Allah madaukakin sarki ya nuna wa Annabi Musa ayoyi biyu. Ya jefa sandansa, sandansa ta zamanto babbar macijiya. Ya sanya hannunsa cikin bakin macijiya ta koma me? Ta koma sanda normal. Ya ɗauki tafin hannunsa na dama ya sa cikin hamatarsa ya fitar, hannun ya zamanto tamkar haske yana ɗauke wa mutane ido. Haske mai ɗauke wa mutane ido. Ya sake mai da hannun cikin hamata, hannun ya koma kamar yadda yake. Allah ya ce to wannan suna daga cikin manya-manyan ayoyinmu. Idhab ila fir'auna, tafi wurin fir'auna a matsayin manzo, tafi wurin fir'auna da waɗanda suke tare da fir'auna. Innahu dagha, lalle shi fir'auna mutum ne, wani bawa ne, wani bawa namu ne da ya wuce gona da iri, da ya ɗagawa, ya yi mana tawaye. Jawaz al-hadda fi kufrihi, da ya wuce iyaka cikin kafurcinsa, ila di'a'il ilahiyya, har ma ya kai shi, hakan ya kai shi ga ikrarin cewa shine abin bauta ba wani ba. Saboda haka je ka wurinsa ka masa wazi. Ina ganin za mu kwana ko? Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna da wasu tambayoyi? Na'am.
Me hukuncin salary advance ko overdraft da ake bankuna suke bayarwa? Ba da ba
To, shi wannan over abin nan draft din ai ba wani damuwa. Tunda kai abin nan masu albashi ta yi ma abokan mu'amalar banki ai kamar rance ne. Saboda haka akwai kuɗi na da nake tsammani zan samu, saboda haka a bani kaza. Kuɗin na shigowa kuma sai a banki su kwashe kuɗaɗen su. Wannan shi yasa suke dabaru suke buɗe akawun da yawa ga mutum ɗaya. Manaja, ana samu wannan ko? A mutum ɗaya samun sa bai kai ya kawo ba, amma yana da akawun a banki kaza, to in ka bincike shi ɗan rikici ne. Yana da overdraft anan, yana da overdraft anan. Duk wanda wani ma zai kafa sa kuɗin ce to a bankin kaza da na sa akawun ɗinka a kaza zan sa, ce a ba wannan banda wannan akawun ɗin, za a samu matsala. Almuhim dai asali dai ba wanda damuwa insha Allah. Ah, to tambaya tsakanin alhamdu da shukru. Wannan sunansa alhamdu, wannan kuma sunansa shukru. Ala yati hal, ai abin nan karatunmu na Ibn Kasir a lokacin da muka zo tafsirin Fatiha mun karanta wannan. Shi wannan shukuru godewa Allah ne fi muƙabilin wasu ni'imomi na zahirai haka. Yanzu ka samu mota, Za ka ce abin da shakartun na ga mota, Allah ya baka mota, Allah ya baka lafiya ko ne. Wasu na bambanta shi da lafazin hamdu. Hamdu kuma gode wa Allah ne, Allah ya cancanci a gode masa. Kai ka ji kana da wata ni'ima, akwai wata ni'imarsa tare da kai ko baka ji ba, ya cancanci ka gode masa har kullum. Wannan dan bambancin kenan. Shi yasa yawanci a wurin harkar wani ya maka wani abu kace ka gode, an fi amfani da shi. Shi yasa Allah madaukin sarki, annabi, hadisi ya inganta daga wani annabi da yake cewa la yashkuru Allah man la yashkuru nas. Wanda ba gode wa mutane to ba gode wa Allah. Mutane ai dama kana gode musu ne kan wani ya kawo maka ruwan sha ka sha, wani ya kawo maka abinci ka ci, wani ya baka sabon riga ka sa, wani ya baka mota, wani ya baka gida, wani ya zo ya ma gaishe ka ka ce kai sannunka da ƙoƙari. To amma shi alhamdu, ko ka san akwai wata nima ko ba wata nima, wannan wata sifa ce da Allah ya sifantu da ita, domin shi tabbas yana da ni'ima, yana da minna, yana da kyaututtuka da yawa bayansa, sawa'un sun sani ko ba su sani ba. Amma shukuru dai yawanci shi ana yin sa ne lokacin da wani ya maka wani alheri, gashi nan kana ganin sa, saboda haka ce masa na gode kan wannan alheri. Wannan shine babban bambanci da ke tsakanin su. Kuma ban ga hikimar wannan tambaya ba nan. To Allah ya taimake mu. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.